Duba da irin rukunin halin da ƙasarmu take ciki, musamman a ɓangaren abinci. Lokuta da dama akan samu gawa sama da miliyan 41 duk wata, wanda wa'annan mutanen ba komai yake kashe su ba illa rashin abinci.
Yunwa.
Mu muna da burin a ce masu abinci sun inganta a wannan ƙasa. Amma hakan ba zai sa in ɗaga miki ƙafa wajen yanke miki hukunci ba in ki ba daidai ba.
Wannan haka yake.
Saboda ita kotu ita ce uwar kowa, ba wani wanda yake gaba da alƙali, ba wani wanda yake gaba da kotu. Kotu ita ce uwar kowa ga ƙasa, ita ce take yanke hukunci, duk abin da ta yanke ya yi daidai. Zan fara da ke, ya aka yi aka gurfanar da ke gaban kotu musamman akan ta'ammalin bincike na wasu kuɗi da kika canye? Menene musabbabi kuma menene dalili?
Ya mai girma mai shari'a, ni dai ina sai da abinci ne. To shi kuma yana kawo min kaji gaskiya. Ko da yaushe, amma kuma ka san abubuwan sai a hankali. Kwana biyu dala ta tashi, kaga abubuwan sai a hankali. Gaba ɗaya sana'ar babu ciniki. Akwai kuɗaɗensa a hannuna na kaji wanda yake kawo min. To kuma na bashi hankuri, na bashi hankuri, na bashi hankuri. Gaba ɗaya ya ƙi yarda, ya kasa gane wani hali nake ciki.
Yanzu kai a zuciyarka ba tausayin mata ne? Mace ta baka haƙuri, ta baka, ka ƙi haƙura.
Ya mai girma mai shari'a, matar nan kullum kaji nake kawo mata. Tun daga kaji biyu har suka koma uku, daga uku suka koma biyar. Kaga ciniki ya ƙaru, ana ƙara samun ciniki. Kullum kaji nake ƙara kawo mata, amma babu kuɗi. Gidan gona guda ɗaya ta ƙarar mun.
A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, bawan Allah.
Gidan gona guda ta ƙarar, kuɗin kaza ɗaya ban karɓa ba.
Haka ne.
Wannan shine jin tausayin mata ai.
Eh, ai wato da yake shi kalmar tausayin mace, da yake kasan ita mace duk inda aka ganta ana tausaya mata. Amma kai alhaƙu kai ne mai dukiya. Duk abin da ka faɗa ita kotu da wannan za ta haɗa ta surƙusa, ta sussurkuɗa, ta sussurkuɗa, ta kikkitsa, ta yi muku hukunci.
Ina ya mai girma mai shari'a?
Ayya, kwanciya.
Eh, ina da abubuwan faɗa sinoman mai rigima, am mai shari'a. A ita wannan baiwar Allah da kake gani, ya mai girma mai shari'a, ta shahara wajen girke-girke da sinadaran gargajiya masu gyaran jiki. Ba sinadarai na wannan zamani wanda sa su a cikin abinci zai iya jawo illa a cikin jikin al'umma. Wannan dalilin shine yasa ta anshi kajin wannan mutumin da kake gani, wannan mara mutuncin. To kana da mutunci ne? In kana da mutunci ne, kana ganin wannan 'yar fara ka ce wai zaka kawo ta kotu? Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda nake cewa tana amsar kaji a hannun shi. Eh, tabbas tana karɓar kaji a hannun shi domin ta sarrafa girki, ta dogara da kanta, kar ta biye ma 'yan kwalta, ta zama 'yar kwalta.
To ai ita take girki da ranar kwalta.
Shaidar zur haramun ce, shaidar zur haramun ce. A kamar yadda nake faɗa, ya mai girma mai shari'a, wannan baiwar Allah abin da take buƙata a gurin kotu da gwamnati shine a bata jari. Domin a Najeriya ba su da yawa irin su masu yin girki da sinadaran gargajiya kuma ya cak. Saboda haka maimakon a ce za a ɗaure ta ko za a ci ta tara, gwamnati ya kamata ta bata jari domin ta ci gaba da girki. Amma domin wannan kotu ta fahimci me nake faɗa, mun zo da samfur na girke-girken da take yi. Idan kotu ta ba mu dama, za mu kawo a gaban kotu domin alkali mai shari'a ya ɗanɗana ya fahimci abin da ake faɗa. Ya mai girma mai shari'a, a ba mu dama domin mu kawo wannan exhibit domin kotu ta ɗanɗana ta fahimci maganar da muke yi ba ƙarya ba ce ba.
Eh, kotu ta ba da dama a zo da shi in ɗan taɓa.
Ya mai girma mai shari'a, ya kaji?
Kai, da na san da ke da ba zan auri wata ba.
Isaki!
Wannan kazar duk a cikin kajinsa ne?
Eh, ya mai girma mai shari'a.
Kiyo na ce.
Alhamdulillah, masha Allah.
Ya mai girma mai shari'a, a matsayina na lauyanka, ni ma ya kamata in ɗanɗana.
Kai ɗan iska ne ko?
Ana tare fa.
Kai ɗan iska ne ko?
Kai ko ana tare.
Eh, wannan kotu mai albarka, duba da yadda ta more tatil, ta more shinkafa 'yar gwamnati, ta samu abu wani ɗan mulmule, ban san ko menene ba.
Gargajiya kenan.
Sinadari ne.
Eh, masha Allah. Wannan kotu ta yanke hukunci, wancan kuɗin da kake binta kotu ta yafe mata.
Ranka ya daɗe.
Idan kuma baka yarda ba, kotu za ta sa a biya ka bayan shekara 20 lokacin an ƙara samun 'yancin kai.
Wannan haka yake, mun gode.
Sannan kotu ta yanke hukunci, maimakon kaji biyar biyar da kake kaiwa kullum, yanzu su koma shida har na tsawon wata 6. Ke kuma mamar girki, duk ranar da aka yi sai a dinga kawo guda a nan.
Shi kenan, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, ƙara ta ce fa. Ranka ya daɗe, ƙara ta ce wannan.
Mun kururuwa kaga muna yi.
Ni na kawo a biya min haƙi, amma ita aka bi mu haƙi.
Eh, ai da ma haka ne, mu muna sane muke haka.
Kajina ne fa, amma ita take mora.
Ni ma gashi ina mora.
A ina ganin haka ai babu adalci. Wallahi na san ba a yi adalci ba. Ka samu abinci kuma ka samu kaza kuma da kazata. An haɗa gwiwa za a zo a ci min mutunci. Ni na kawo ƙara amma ita ake karewa. Haƙƙi na aka danne amma kuma ita aka ban mu haƙƙi.
Kai kai kai, gwamnati zaka rena?
Rashin kunya za ka yi?
Zagin mu zaka yi?
Kar ka manta inda kake.
To hukuma ta yafe wannan bashi da ake bi. A wannan kotu mai albarka wadda ta saba shiga rikicin masu abinci, ta kuma saba yanke hukunci wanda ya dace irin na ƙasa da ƙasa, ta kuma saba da ƙoƙarin kawo farin ciki a zukatan 'yan ƙasa. Saboda mu duk inda aka ce akwai girki mai daɗi muna tsayawa mu zura ido don kar a zalunci wani daga
Ƙara ta amma a juya ta kaina. Ni na kawo ƙara amma ni yanzu.
Kai kai kai, stop here, stop here.
Tunda na ga an zo wurin, za a haɗu a ci amana ta.
Kai kai kai, stop here, stop here.
Za a zalunce ni. To na ɗaga ƙara. I will appeal. I will not accept this balance. I will appeal. Zan ɗaga ƙara kuma zan ɗaga ƙara. Ba adalci a wannan wurin. I will not take this enterprise. Baristic insure.
Turancinka na banza, turancinka na wofi. Mu za ka gwada mu turanci? Uwar turancin mata mutu. Mu za ka gwada mu turanci?
Mu za ka gwada mu turanci? Kai ɗin banza da wofi.
Mun ga turatu.
Ita kanta shugaban uwar turancin da ni da Yarima Chinese muka ɗibe ta muka zuba ta a rami. Kai waye?
Uwar turancin mata mutu. Ina Mango Fake yake?
Inda ya je can za ku je.